Kama qala al-imam Malik rahimahullah, innahu la yuslihu akhir hadhihi al-ummati illa ma aslaha awwalaha. Ka sani ba abin da zai gyara wannan al'ummar ta ƙarshe yau da muke da rai sai abin da ya gyara da kafin ma al-Imam Malik ya zo duniya. Me ya gyara wancan zamanin? Biyayyansu ga sunna da fassarar da musulmin farko suka yi, shi ya gyara su. Mu ma abin da zai gyara mu kenan, ba kafe-kafen ƙungiyoyi ba, ba ra'ayoyi ba, ba yawan mutane ba, la, wannan gaskiyar ta musulmin farko komai kankantansu shi zai gyara. Wallahu azza wa jalla ko jalla wa ala yaqulu: was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Wato Allah ya yabo akan sabiquna al-awwalun, musulmin farko kenan, daga cikin ansar, muhajirai da ansar, mutanen Makka da na Madina. Wallazina taba'uhum bi ihsan, da wanda suka bi su da kyautatawa, Allah ka sa mu ciki. Allah ya yarda da su. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Manzo Allah ya ce wanda ya rayu cikin ku zai ga saɓani masu yawa. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Duk sabanin da zaka gani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kar ka rude, nemi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma zaka samu. Ka neme ta kaji. Tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajid. Ku riƙe ta kankan da hannuwa da haƙora da jiki da komai ma, ku riƙe wannan sunna. Wa iyyakum wa muhdathatil umur. Annabin mu ya ce ka shaidan ku da dukkanin bakin abubuwa da aka kirkiro cikin addini. Sam'an wa ta'atan ya rasulullah. Duk wani bakon abu da aka kawo ka kyamace shi, yana nuna ƙarfin biyayyanka ne ga manzon Allah da fahimtanka ga saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwargwadon gudunka ga biɗa, gwargwadon fahimtar saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi yaƙi, ya wahala, yayi wa'azi, yayi safar, tafiye-tafiye daban-daban, duka domin wannan abin ya tabbata. Ruwa ne, sanyi ne, zafin rana ne, rashin abin nan ne, hutu, duka akan manzo Allah sallallahu dan ya tabbatar da wannan addinin. Ya gama wahala, kawai sai kuma ya zamo an ƙyale ana ta canje-canje. Canza wannan babin a ce yi shiru, wannan babin ma a shigo da wani bako a ce yi shiru, can ma a ce yi shiru, akan a ce kwabo duk an gama canje shi, duk an gama canje shi. To wanda suke masu gadon wannan hanyar ba sa sakaci a wannan, shi yasa muke jin a imma a sunna kullum suna faɗa don su tsaye wannan hanyar, ba sa ɗaga ƙafa. Allah muke roƙo ya saka musu da mafi alherin abin da yake saka ma bawan Allah salihi da shi, domin sun tsara addini ƙwarai, alhamdulillah. Wa iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla bid'atin dalala, domin dukkanin wata abu biɗa da aka kirkiro bata ne. Fa kullu dalalatin finnar, kuma dukkanin fa kullu dalalatin finnar, dukkanin bata wuta ne ƙarshen al'amari. Allah ka tsare mu. Fa idza tabasat alaina al'umur, Malam Fauzan ya yi da shawara, gashi zai ƙara wata muhimmiya. Idan al'amura suka rikice mana, wannan ya ce nan, wannan ya ce nan, al'amarin ya rikice mana, wai wanne ne daidai ne? Mun ruɗe. Wa kasratu da'aya, kiraye kiraye sun yi yawa. Wannan malamin ga abin da ya ce, wancan ga abin da ya ce, wancan ga abin da ya ce, abubuwa sun yi yawa. Malam ya ce falhamdulillah wal makhraj mawjudun. Godiya ta tabbata ga Allah, mafita samamme ne. Duk wanda ya ruɗe shi ya so, sai dai ka ga gaskiyan ka ƙibi, amma ita gaskiyan sai Allah ya nuna maka. Ita dai gaskiyan sai Allah ya nuna maka, sai dai ka ganta ka ƙibi don waɗansu dalilai. Me mafitan? Wa huwa ittiba'ul kitabi was sunnati wa ma alaihi salafu hadhihi al umma. Shikenan gaskiyan, ka bi littafin Allah, ka bi sunnan manzo Allah da abin da magabatan wannan al'umman suke kai. Shi yasa duk sanda za a ga mun yi wani hukunci mun tsaya a kai, sai mun kawo maka dalili daga salaf ga yadda suka tafi. Amma mu zo mu tsaya akan abu mu kafe ba ma wani, sai in dalili sun tabbata. To in dalili ya tabbata, me ya kawo ka duniya dama? Ba ka zo bauta ba ne? Inni la yakhafu ladayya. To Allazina yuballighuna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Wannan siffa ce na mai da'awa. Dole ne mai da'awa ya san wannan siffan. In ka kasa, to gaskiya midanin ba naka ba ne. Tsoro baya yi. Saboda me? Kai ai ka yadda ne zaka shiga kabari da aqidarka ko? In ba za ka shiga kabari da ita ba, me yasa kake? Ka bari fa, ka tafi ka je kai harkan gaban ka. Amma abin da kake shirin mutuwa a kai shine zaka tsaya ka bauta ma Allah da shi, domin ka yadda ingantacce ne da shi zaka yi bauta har Allah ya karɓi ranka. Wannan shine cikan yadda da gaskiya da yaƙini kan abin da kake. To amma a'a, sai sa munafunci ke zuwa. Ka tsaya kawai kaifi ɗaya, amantu billah thumma istaqim. Haka ake son mai da'awa, dole ne ya yi istidadin kanshi akan wannan, ya tsaya a magana ɗaya, dalili kawai. In dalili ya canza, zai canza, babu wani ra'ayin riƙau a ciki. Kowa za ka iya kuskure, in ka kuskure aka nuna ma daidai da dalili ba, sai ka bi, amma babu dalili sai sa ka bi. Ara'un nasu wa afkaruhum, kullun yadda'i annahu ala alkitabi was sunna. Kowane mai wa'azi ya tashi zai ce shi ma akan Alqur'ani da sunna yake wa'azi. Man ladhi yufarriqu bainana wa bainahum? Malam ya ce to me yake rabe mu da su? Ashe dole sai ka gano wannan abin da yake rabe mu. Alladhi yufarriqu bainana huwa manhajus salaf. Kaji kadai abin da yake rabe mu da su, manhajin salaf. Wannan kiraye kiraye da aka yi manhajin salaf ne? Amsa a'a, to ba mu tare da su. Abu mai sauƙin ganewa, lissafi mai sauƙi, ɗaya ka haɗa da ɗaya ya baka biyu, shikenan an gama. Me wani wahala a ciki? Tamma wanda zuciyar shi akwai wata manufa ko akwai cuta ko akwai, sai ya ruɗe. Me abin ruɗe a ciki? Shiryan nan fa abin nema ne. Kana ma Allah sujada ma goshinka na ƙasa, kada ka mance ka roƙi Allah shirya. Kullum muna ji wa man yahdihillah fala mudilla lah, ko muna jin wa man yudlil fala hadiya lah. Allah shine mai shiryarwa kuma shine mai batarwa. Ka roƙi Allah, kai tawadi'u, roƙon shi kake yi ya sa ka cikin shiryayyu wanda zaka shiryu. Shirya kenan ka bi hanyar musulmin farko. Kar ka roɗu da ara'un mutane ko jama'o'i, kamar yadda Malam Fauzan yake gaya mana. Kar ka roɗu da wannan, ko masu caccanza maka kalma, wannan za su canza, amma kuma lamari Allah zai nuna gaskiya. Fasayunfiqunaha thumma mene? Thumma kuma yughlabuna. Wasu su ɓannata kuɗinsu duk san su don su rikita gaskiya. To Allah dai ya ba su bishara, za ta zamo asara, duk wannan ƙoƙarin zai zama asara gare su, kuma yughlabuna, daga ƙarshe dai nasara za a yi akan su. Kamar yadda ya gaya mana, lunariya Fir'auna wa Hamana wa mene? Ka gani abin da suke ta tsoro, sai da Allah ya nuna musu kuma. Don haka kai ka riƙi gaskiya kawai ka haƙura, kar ka damu da komai. Gaskiyar sananna ce, ba a ɓoye maka ba. Li'anna salafa hum alladhina fahimu alkitaba was sunna, domin magabata su kadai suka fahimci Alqur'ani da sunna, su kadai. Wasaru alaihima, su suke rayuwa kan Alqur'ani da sunna. Fa nahnu nattabi'u as-salaf as-salih, mu dai muna bin salafus salih ne kawai. Hadha huwa al-farqu bainana wa bain ahli ad-dalal wal firaq al-munharifa. Wannan bin manhajin salaf shine kawai babbancin mu da ƙungiyoyin bata da kuma munharifai ɗin nan. Amalan bi qawlihi sallallahu alaihi wasallama, wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida. Aiki da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa al'umman nan za ta kasu kashi 73, wallahu al-musta'an. Ba 13 ba fa, ba 13 ba, ba 20 ba, 33 ba, 40 ba, ba 53 ba, 63. Wannan adadi har 73 al'umman nan za ta kasu daga as-sadiqul masduq. Sai mun rarrabu ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, ra'ayi ra'ayi.
Amma kuma abin ban tsoro, kulluha fin nari, dukkanin su wuta, illa wahida. Ya Allah, kar ka samu cikin ƙungiyoyin bata. Kai mai iko ne ka tsare mu daga halaka, ya Allah ka tsare mu. Qalu wa man hiya ya Rasulullah? Sahabbai suna neman alheri da sauri, suka tambaye manzo Allah, wacce ce za ta tsiran nan ya manzo Allah? Qala, ya ce, man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, duk wanda suke kwatankwata abin da nake kai yau da sahabbaina. Ashe sai mu yi bincike mu gano ya annabi da sahabbai suka rayu a kowace mas'ala, a kowane babi. A nan sai mu huta, mu hutar. Alhaqqu wadihun wa tariqu wadihun. Ka ji malamai da suke bayani, gaskiya a bayyana take, hanya ma a bayyana take, amma liman talaban najata, ga wanda ya nemi tsira. Amma wanda bai nemi tsira ba, ba zai iya ganin hanyar ba. Yanzu mu zauna mai ta kawo dalili bayan dalili, dalili bayan dalili, amma wai sai a rude, a canza magana, a ce ma mun ce wani dan bid'a ne. Mu mun faɗi usul ne na zama dan bid'a, amma wai an ce mun ce wani dan bid'a ne. Ku ta surutan lokaci ne, ilimi na ne yana bunƙasa, zai zo zai mamaye har jikin inda kake zaune insha Allah. Amma usulan muka faɗa, muka ce malamai su ne za su iya yanke ma mutum wannan hukunci, ya tabbata a kan shi ko bai tabbata ba. Amma dai usulin bid'a sananne ne ga su, kuma mun karanta ga ayyukan, mun auna da ka'idojin. To me ya san zuciya ya shigo? Ko ni ko kai ko shi ko waye ya hukunta da wannan ka'idar, shi ma hukuncin kenan. Ba wai ana ƙin wani mutum ba ne, ana neman alheri ne da neman shirya ga al'umma. Amma ba yadda za a yi, babu ne kawai da izinin Allah. Wai muna ganin bata ana halakar da mutane ɗaiɗai har yau, wai a ce dole mu ja baki mu shiru. Wannan ba mu san wannan ba a cikin magabata. Babu shakku idan fitina ta fitina, kana jan baki ka shiru ka zauna gidanka. Wannan asaru sun tabbatar da haka. Amma a ce kakkab ba za a gaya wa mutane ba, mu ba mu san wannan ba. Ga bata tana ta ci ɗaiɗai, tana ɓannata mutane, amma son zuciya ya fi maka gaskiya. Ka wallahu almusta'an wa man yudlil fala hadiya la. Wannan gaskiya ne. Kuma wa in yaraw kulla ayatin, wannan ibtila'i ne daga Allah. Ya Allah, kar ka jarrabe mu da irin wannan hali, ka sa mu so gaskiya fiye da kowa. Wal haqqu ahabbu ilaina min fulan wa fulan. Menene matsala a ciki? Amma a juya a ce kun ce kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. A wannan lazimin maganan ka ne, kai ne ka fahimci haka. Amma mu dama ka'idan mu mun daɗe muna faɗi, wannan zai iya bid'antar da kai bila shak. Duk wanda yayi kaza kaza za a bid'antar da shi, za a bid'antar da shi, kuma gashi kayi. Amma mu zo mu ce wane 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 mubtadi'un, ba za mu faɗi wannan ba. Amma malamai za su faɗa su, malamai za su faɗa. Amma mu usulai muke faɗi, kuma dole ne mu faɗi. Ba wanda zai wai ba mu tsoro ya ce ba za mu faɗi ba, babu. Wannan surutu ɗabi'an mutane ne, wannan hakanan duniya ta gada, ba za ta daina ba. Amma magana ita ce abin da kuka faɗa ba daidai ba ne, ya saba ma ilimi wuri kaza, to wannan shine magana. Mu ma sai mu godiya, mu ce wanda yana ƙaunar mu ya dawo da mu daidai, mun kuskura hanya ne. Amma ba wannan sai shawarwari kawai, shawara ni kaza. To yin haka ne mu rufe littafi mana, mu je mu zauna gaban tsofaffi, ai sun iya ba da shawarwari. Amma kawai ba za a yi maganan ilimi ba, ba ka da hujja wai ka ce kai za ka ba da shawara. Ba maganan shawara ba ne, maganan ilimi ne da hujja. In akwai, gaya mana. Hal indakum min ilmin tukhrijuhu lana in yattabi'una illa dhann. Wa hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Shikenan, a zuwa da dalili, ko mun so ko ba mu so, maganar mu ta faɗi. Dalili ita ne shi yake tsaya. Dan haka yana da kyau ɗalibin ilimi ma kanshi insafi ba. Duk wanda ya tsaya faɗa da gaskiya, wallahi shi ya cuci kanshi. Allah za ta zo ta nike ko mawaye ta wuce. Wallahi manyan sufaye da aka taba a baya aka ce ba su daidai ba, ai ba ƙaramin aiki ba ne waɗannan malamai suka yi a lokacin su Malam Abubakar Murgumi da jikansu.
So uku ana.